Shugabannin gargajiya a Najeriya sun ce rungumar tsare-tsaren Turawa ne ya haifar da matsalolin da ƙasar nan ke gani a yanzu. Al'ummar Najeriya sun goyi bayan matakin da matatar man Dangote ta ɗauka na fara rarraba iskar gas da dizal a faɗin ƙasar nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce halin da ake ciki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cin zarafin fararen hula ya kai wani mataki na ban tsoro. Iran ta ce hare-haren da take kaiwa Isra'ila na ramuwar gayya tana yi ne da nufin kare kanta ba saboda takalar faɗa ba. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Binta Abba Yakasai. Wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya ya soki ƙasashen musulmai na duniya tare da bayyana su a matsayin 'yan amshin shata sakamakon tsame kansu daga marawa Iran baya a yaƙin da take yi da Isra'ila. Dr. Ahmad Abubakar ne ya bayyana hakan, inda ya ce a halin yanzu ƙasar Iran ce kaɗai ta tsaya tsayin daka wajen nunawa Isra'ila yatsa kan cin kashin da take yi wa Falasɗinawa.
A yanzu dai a duniya babu wata ƙasa ta musulmai ma da take a tsaye wajen ganin cewa ta hana wannan cin zali da maƙarƙashiya da ƙasar Isra'ila take yi wa musulmai ba. Saboda yawanci ragowar ƙasashe na musulmai ɗin suna goya wa Isra'ila baya sakamakon sun zama 'yan amshin shatan ƙasar Amurka. Me yasa ko na ce haka? A yanzu Isra'ila ce ta fara kai wa Iran hari, inda ta kashe sama da manyan sojoji. In aka ce manyan sojoji, ana nufin shugaban sojoji, shugaban intelligence da wasu dai shahararrun manyan sojoji na Iran, inda ta kai musu hari da makamai, wato precision weapons, waɗanda za su je har cikin gidan su gano ɗakin da kake, su shiga su kashe mutum ba tare da sun ruguza gidan gabaki ɗaya ba. Kuma sun kai hari da makamai na missile, wato samfurin Scud misali. Missile shine makamin da zaka harba daga wata ƙasa ya shiga wata ƙasa ta sama ya je ya rusa wasu gine-gine. An kakkashe mutane, zuwa yanzu an kashe mutane sama da 200. Amma Iran ta sake kai hari ita ma na ramuwar gayya ga ƙasar Isra'ila, wanda ba a taɓa samun irin haka ba, domin Isra'ila ƙasa ce wadda take ta ci gaba wajen wato yin abubuwa na makamai na kare kanta, anda tana ɗaya daga cikin ƙasar da ake tunanin tana da nukiliya. Ita kuma tana tunƙaho cewa ba za ta bar ƙasar Iran ta yi nukiliya ba, saboda su suna yi wa Iran kallon ƙasa ce da take ba wa 'yan ta'adda dama. Me su waye 'yan ta'adda? Irin su ƙungiyoyin Hamas da sauransu waɗanda suke a Palestine, waɗanda an daɗe yanzu daga fara faɗan Isra'ila da Palestine kusan shekara ɗaya da wajen watanni, amma har yau Isra'ila ta rusa garuruwan, ta kashe mutane sama da dubu nawa, amma har yau yaƙin ya kasa ƙarewa. Mutane ne waɗanda suka san kansu, suka san aƙidarsu, suka san zuciyarsu, saboda suna kallon abun a matsayin jihadi ne, in ka mutu aljanna za ka je. To yanzu faɗan ya koma tsakanin Isra'ila da Iran. Iran idan za ta tashi makami sai ya tafiya sama da tafiyar kilomita 1,500 daga Iran, sai ya tsallake ƙasar Iraki, sannan ya tsallake ƙasar Jordan, sannan ya shiga ƙasar Isra'ila. So su wa'annan ƙasar Saudi Arabia da ƙasar Jordan, za ka tarar da cewa sun ba wa Amurka goyon baya. Duk makamin da ya taho daga Iran zai wuce ta ƙasarsu, su ma za su sa makamai su ɓarar da shi, ba sa son ya je Isra'ila. Amma wanda Isra'ila za ta tura wa Iran, duk da Iran musulmai ne, makaman za su wuce ta saman su ba tare da sun hana su ba. So akwai munafunci da ake fama da shi akan harkar a tsakanin ƙasa da ƙasa.
Yayin da ake lalubo hanyoyin magance matsalolin tsaro a Najeriya, shugabannin gargajiya sun bayyana cewa rungumar tsare-tsaren Turawa ne ya haifar da matsalolin da ƙasar nan ke fama da su na tsaro da kuma zamantakewa. Dagacin unguwar Sharaɗa da ke ƙaramar hukumar birni ta jihar Kano, Iliyasu Mu'azu Sharaɗa ne ya bayyana hakan. Yana mai cewa zuwan Bature ya tarar da yankin arewacin ƙasar nan da tsari na shugabanci mai kyau, tsaro da kuma tsaro, amma yanzu komai ya taɓarɓare.
Wajen shekaru kusan 100 Da shigowar Bature an ga cewa ashe shigowarsa illa ce ga zamantakewa da kuma zaman lafiyar al'umma. Misali, a da ɓarawo ma ba zai sata a garinsu ba, sai dai tafi wani garin ya sata. Masu shaye-shaye ba za su yi shaye-shaye na ƙwaya ko wiwi a cikin unguwarsu ba, sai dai su tafi cikin gonaki daji su yi shaye-shayensu, shi ma a tsorace. Amma yanzu kuwa gashi saboda ƙwayoyi sun mana yawa, rashin tsaro ya yi yawa, komai ma yi ake yi. A da kaga in ka zo sai mai unguwa ya san daga ina kake, daga wani gari kake, shi kuma zai sanarwa da dagaci, dagaci zai sanarwa da hakimi, hakimi ya sanarwa da mai martaba sarki. To amma ana sani aka kauce da kan wannan gwadaban, domin ita kanta harkar tsaron, a ƙi samun tsaron, a ƙi samun zaman lafiya, wani kasuwanci ne a tsari na zamanin yanzu. Kasuwanci ne, za a sai da kayan makamai. Ƙasashen duniya za su sayar muku da makamai, kaga ya zama kasuwanci. Wanda aka ɗora wa alhaki ba amana za su samu kuɗi ta hanyar wannan rashin tsaro ɗin. Saboda kaga kuwa harkar tsaro ai a wannan zamanin haka zai ta tafiya, sai dai illa masha Allah. Amma idan za a dawo tsari na sarautar gargajiya, dagaci, mai unguwa, hakimai, kowa ya san unguwarsa kuma kowa ya san mutanen da suke ƙasarsa. Duk da yawan jama'a, in ka ce dagaci da mai unguwa su san adadin gidaje, su san adadin kowane gida mutane nawa ne, duk za su sani. Kuma ko a yanzun ma daidai gwargwado duk mun sani. In ka ce min yanzu a Sharaɗa ina ne gurin da mutanen banza suka fi zama, zan faɗa maka. Ina ne wane da wane, kowa mun fi kowa kunne, mun fi kowa idanu. Ba mu je ba za a gano mana, ba mu ji ba za a jiyo mana. Saboda haka in dai za a dawo a fuskanci gaskiya, a ajiye kasuwanci akan harkar tsaro, to a dawo hanyar gargajiya, nan ne za a samu fa'ida.
Dillalan man fetur a Najeriya na cikin tsaka mai wuya sakamakon sanarwar da matatar Dangote ta yi na fara sayar da gas da man diesel daga ranar 15 ga watan Agusta a faɗin ƙasar. Hakan ya biyo bayan wata sanarwa da matatar ta fitar a ƙarshen makon da ya gabata kan shirinta na fara sayar da man gas da diesel, wanda tuni wasu suka fara hasashen cewa yunƙurin matatar ka iya saukar da farashin. Daga cikin shirin matatar shine za ta fara sukar wato za ta fara sakar manyan motocin dakon kaya masu amfani da iskar gas 4,000 da za su yi safarar man zuwa wasu kwastomomin matatar da ke faɗin ƙasar nan ba tare da biyan ko kwabo ba. Yayin da shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na Najeriya, Billy Gillis Harry, ya yi gargaɗin matatar wato ya yi gargaɗin matsalar da ka iya biyo bayan yunƙurin da matatar ke yi, yana mai cewa matatar Dangote na ƙoƙarin ɗaukar kasadar samar da man fetur a faɗin ƙasar, wanda hakan ba abu ne mai sauƙi ba. Wasu daga cikin al'ummar Najeriya sun goyi bayan matakin da matatar man Dangote ta ɗauka na fara rarraba iskar gas da diesel a faɗin ƙasar. Al'ummar sun bayyana cewa wannan yunƙuri a matsayin wata babbar hanya ce da ka iya karya farashin man da kuma rage wahalar samun sa.
Wannan hakika tabbaci hakika wannan zai kawo ci gaba, kyakkyawan ci gaba ne, saboda misali a madadin su masu kawo fetur ɗin nan akalla suna ɗauko misali daga Legas zuwa Kano akalla kowace lita a naira 20 20. Kaga waɗanda suke sayan mai a wajen Dangote sun samu sauƙin wannan naira 20 20 ɗin na dakon man da za a yi musu. Kin gane, kyakkyawan ci gaba ne. Kuma sannan mutane za su samu ayyuka, za su samu ayyuka da dama. Bayan mutane sun samu ayyuka da dama, sannan wannan naira 20 20 ɗin da aka ɗauke kowace lita na dakon da ake yi wa daga Kano misali zuwa Lagos, kaga su waɗanda suka saya sun samu sauƙi ba kaɗan ba. Kuma sannan su ma za su sai da yi sauƙi, kuma sannan mai zai sauko sosai. Kuma wannan program ɗin da Dangote ya ɗauka, kamar da ya gabatar da shi a jiya, akan naira akan ya ce ya kamo motoci guda 4,000, at least mutum sama da 4,000 za su samu aiki.
Ci gaba ne ba ƙarami ba, saboda ana buƙatar sa. Ko ba komai dai a ƙasa muna da inda za a rinka tace mana man mu, za a samu sauƙi da kuma yawansa in Allah da zai wadata.
Eh, matatan man fetur da kuke magana cewa za a shigo da shi ci gaba ne sosai a wannan ƙasar tamu, saboda kowa yana buƙatar sauƙi da kuma samun wata nasara. Mu ma dillalan dai da za su kawo mana su ne za mu yi roƙo a gare su, in sun kawo mu ma mu samu rangwame daga gurinsu.
A gaskiya wannan Matatar Dangote da za ta fara sai da mai za ta kawo mana shi, gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne ba, wanda tun iyayenmu na baya ci gaban ya zo musu kuma aka daƙile mana shi, bai ƙaraso mana mu ba mun samu. Muna kira ga dillalai wanda za su fara sai da man nan, su yi wa Allah, su yi wa ma'aiki, su kawo mana mai da sauƙi, domin idan suka sauwaƙa mana tsadar rayuwa da abinci da mai komai zai sauka.
Yayin da harkar ilimi a Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsaloli, wasu makarantun gwamnati a jihar Kano sun koka kan halin da makarantunsu ke ciki. Wannan na zuwa ne yayin da wata makarantar sakandare da ke ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano ta bayyana fargabarta game da makomar karatun yara sakamakon zargin da ake yi wa wasu ɓata garin matasa na shiga makarantar suna sace-sace da shaye-shaye sakamakon lalacewar ginin makarantar. Mujahid Wada Musa na da ci gaban wannan rahoto.
Makarantar sakandaren ta Taraunin Kudu da ke yankin ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano na cikin rashin tsafta da rashin ingantaccen yanayin koyo da koyarwa saboda warin bayan gida da kuma rashin kujerun zama ga ɗalibai. Sai matsalar sace-sacen kayan makarantar duk saboda rashin katanga da masu gadi. Wasu daga cikin mazauna unguwar sun bayyana cewa hakika makarantar tana cikin barazana, wanda hakan ya sanya ɗalibai da dama ƙauracewa makarantar saboda rashin yanayin koyo mai kyau.
Wannan makarantar Junior Secondary School Taraunin Kudu, babban matsalar da muke fuskanta a wannan makaranta, matsalolin da farko dai akwai matsalar katanga, wanda yake tun asali da aka yi wannan gini ba katanga kuma ba mai gadi. Saboda haka akwai yara 'yan shaye-shaye da suke shigowa ciki, gurin ya zama kamar mazauninsu, kuma ga sace-sace da ake a ciki. Ɗalibai suna karatu a aji, ga warin kashi ya dame su, almajirai suna zuwa bayan windo suna tsuguna a nan gun ana yin kashi. In ka duba duka harabar nan za ga duk kashi ne. Yara suna cikin aji suna karatu amma warin kashi yana damunsu. Kuma baya da bayan haka ana shigowa da daddare ana ciccire kwanuka da wunduna na wannan makaranta. Hatta gini ma ba a bar shi ba, ana rusa ginin ana cire roduna. Ƙofofi an ciccire. Cikin ajin yanzu in ka shiga za ka gan shi kamar nan da kake ƙafafuwanka, ai ya zama turɓaya, bal ake a ciki. To saboda haka mu ba abin da za mu iya cewa illa iyaka muna roƙon Allah, muna roƙon gwamnatin nan ta kawo taimakonta domin a zo a katange wannan guri.
Bai kamata a ce kamar gari irin Kano ba, tsakiyar birni irin Tarauni, a ce wannan ita ce makarantar da 'ya'yan mutane suke zuwa. Ana magana akan ilimi. Inda a ce kamar makarantar nan a killace akwai mai gadi kamar yadda wannan take, kaga haka ba zai yiwu. Eh, na farko dai dole akwai matsaloli na rashin tsaro da yake addaban makarantar. Mun sha kama yara ma sun ɗau windo a ƙwace. To kuma ba yadda za ka yi tunda kai ba mai gadi ba ne, akwai aikin ka da yake gaban ka, sai dai kishin abin ya sa dole in ka gani ka ji ranka baya so kuma kai magana.
Dagacin Tarauni, Alhaji Muhammad Nura Abdullahi, ya bayyana cewa matsalar makarantar bai sa sun nannaɗe hannayensu ba, domin kuwa sun bi duk inda ya kamata wajen kai kukansu, amma har yanzu babu wani abu da aka yi a kai.
Muna kira ga gwamnati da ta taimaka ta zo ta turo wakilanta su zo su gani, domin wannan ajujuwan ba yanda za a yi mutum dai mai hankali ma ya turo ɗansa ya ce zo ya karatu. Na farko kaga kashi ma ake a gurin saboda yanda lalacewar gurin. Mun yi roƙo, mun yi roƙo, mun yi roƙo, mun rubuta takarda, mun kai shugabannin ƙananan hukumomi, aƙalla sun kai shugabannin ƙaramar hukuma kamar mutum biyar wanda suka zo suka shuɗe ba tare da sun waiwayi wannan makaranta ba. A jiya da dare mun yi waya da ɗan majalisar jiha, har nake mai magana yake ce min wallahi ya zo zai yi, amma kuma ƙaramar hukuma ta tabbatar mai da cewa ita za ta yi wannan aiki. To kuma har yanzu dai mu ba mu ji ɗuriyar ƙaramar hukuma ba. Wallahi tallahi makarantar nan tana cikin wani hali. Malaman makarantar nan ba sa iya zama, sai dai su shiga cikin gidajenmu. Mu ko nan duk da aka ce ma an yi ruwa na farko a nan gurin, to wallahi tallahi da malaman da maƙota da ɗaliban ba wanda ya isa ya zauna a wannan waje. Domin idan har wannan time ɗin ya wuce ma ba a zo an gyara wannan makarantar ba, gaskiya muna ganin sai dai a haƙura da karatun.
Karamar makarantar sakandaren ta Taraunin Kudun tana cikin rashin kintsi duk da cewa malaman makarantar na shiga cikin ajujuwa don koyar da ɗaliban, inda mutanen yankin suke fatan gwamnati za ta ɗauki matakin gaggawa kan matsalar. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa.
Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shirye mu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Mataimakin shugaban 'yan sandan ƙasar Kenya ya ajiye mukaminsa domin ba da damar yin binciken mutuwar marubuci kuma ɗan gwagwarmayar ƙasar Albert Ojwang da ya mutu a hannun 'yan sandan ƙasar. Biyo bayan matsin lamba daga ƙungiyoyi da kuma jama'a tare da yin zanga-zangar da ta janyo asarar kadarori kan buƙatar gwamnatin ƙasar ta yi wa Albert Ojwang adalci. Mataimakin 'yan sandan Eliud Langat ya sauka daga mukaminsa tare da alkawarin ba da dukkan goyon baya da za a buƙata yayin bincike. A cewar shugaban 'yan sandan Kenya Douglas Kanja, ya ce murabus ɗin da mataimakin nasa za ta ba da damar yin sahihin bincike ba tare da ganin ido ko yin alfarma ba. Jami'an tsaron ƙasar sun kama marigayi Ojwang ne a ranar 7 ga watan Yunin wannan shekarar ta 2025 bisa zargin cin mutunci da yaɗa rahotannin ƙarya kan mataimakin babban jami'in 'yan sandan ƙasar a shafukansa na sada zumunta. Albert Ojwang ya rasa ransa ne a ranar 8 ga wannan wata a wani asibitin ƙasar kwana ɗaya bayan kama shi, lamarin da ya tayar da hankulan jama'a. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce halin da ake ciki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cin zarafin fararen hula ya kai wani mataki na ban tsoro da ke barazana ga rayuwar al'umma. Kwamishinan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ne ya yi wannan gargaɗin, inda ya ce matuƙar ba a ɗauki matakin da suka dace ba, ko shakka babu Congo za ta iya zama cibiyar take haƙƙin ɗan adam a Afirka. Fatima Adam Aliyu na da ci gaban wannan labari.
The UN says both army and
Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a yankin Kivu ta Kudu da Arewa a Jamhuriyar Congo sun aikata laifukan cin zarafin fararen hula tare da tauye haƙƙin bil'adama baya ga karya dokokin Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Duniya. A cewar kwamishinan hukumar Volker Turk, ya ce ofishin ya tattara bayanai ne cikin wani bincike da ya gudanar a watanni hudun shekarar 2025. Turk ya kara da cewa a binciken da suka gudanar sun gano ƙarancin sanya ido wajen kare rayukan fararen hula yayin gudanar da sumaman sojoji da kuma bayan sumaman na daga cikin manyan abubuwan da ke ƙara haifar da matsalar cin zarafi a yankin. Haka kuma ya ce Rwanda da ke goya wa mayaƙan M23 baya a yaƙin ita ma na taka muhimmiyar rawa wajen cin zarafin ɗan adam idan aka yi la'akari da gudunmuwar da ƙasar ke baiwa mayaƙan da manyan makamai. Yana mai cewa yaƙin da ya jefa dubban mutane cikin yawan neman mafaka, wanda ya tilasta kusan mutum miliyan 1 barin gidajensu zuwa wasu yankuna na wucin gadi domin ci gaba da rayuwa. Turk ya ci gaba da cewa ya yi kira ga dukkan ɓangarorin da ke rikici da juna da su gaggauta tsagaita wuta tare da mutunta dokokin Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Duniya. Sannan kuma ya buƙaci Rwanda da ta janye dakarunta daga ƙasar Congo da kuma dakatar da tallafin da take baiwa ƙungiyar wanda yake ƙara rura wutar rikicin. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Fatima Adamu Aliyu a labaran Muhasa.
The conclusions are based on work.
Ƙasar Iran ta sanar da cewa hare-haren da take kaiwa Isra'ila na ramuwar gayya tana yi ne da nufin kare kanta ba saboda takalar faɗa ba. Martanin nata na zuwa ne biyo bayan wani sabon makami mai saurin gaske da ta harba birnin Tel Aviv na Isra'ila, lamarin da ya lalata gine-gine inda aka nufa da harin. Rabi'atu Ibrahim Cigari na da ci gaban wannan labari.
Air raid sirens in the early hours of Tuesday.
Yayin da aka cika kwanaki 5 a rikicin Iran da Isra'ila, ƙasashe biyu na ci gaba da musayar wuta, lamarin da ke ƙara haifar da asarar rayukan mutane a dukkanin ƙasashen. Wannan na zuwa ne yayin da Tehran ta sake harba makami mai cin nisan zango 30 zuwa Isra'ila a safiyar ranar Talata, inda rahotanni suka rawaito cewa an jiyo ƙarar fashe-fashe a cikin dare a Tehran. Ko da dai sojojin Isra'ila sun gargaɗi Isra'ilan da ta kwana Cikin shiri kan cewa za ta fuskanci wasu sababbin hare-haren yau. Jakadan ƙasar Iran Amir Sa'id Iravani a gaban Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa ƙasar Iran na kare kanta ne daga hare-haren da Isra'ila take kai mata. Ya ce Iran ta kai wani harin bazata a ranar Juma'a a babban birnin ƙasar, wanda ya halaka manyan sojojin ƙasar da kuma manyan masu fasahar kimiyya da haɗa makamin ƙare dangi. Amir ya ci gaba da cewa hare-haren sun yi matuƙar tasiri a manyan garuruwan da ke da yawan mutane na ƙasar, wanda ya shafi mutane kusan 1,500. Cikinsu akwai yara ƙanana da kuma mata kusan 250. Baya ga waɗanda suka gamu da raunuka. Ya ƙara da cewa a halin yanzu Iran ba ta da nufin yin yaƙi, amma ya zama dole ta kare rayukan al'ummarta da kima da kuma yankunanta. Haka kuma ya ce babban abin da ke gaban ƙasar bai wuce inganta harkokin tsaronta da na tattalin arziki ba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Rabi'at Ibrahim Cigari a labaran Muhasa.
To end the conflict.
Isra'ila da Faransa sun fara nuna wa juna yatsa sakamakon rikicin da ke faruwa tsakanin Iran da kuma Isra'ilan. Dangantakar ta fara tsami ne biyo bayan matakin da Faransar ta ɗauka na hana Isra'ila da ke halartar bikin baje kolin jiragen sama a birnin Paris, sakamakon yadda kamfanin ya ƙi janye wasu makamai da ya baje su a bikin. Wannan matakin ya fusata gwamnatin Isra'ila tare da nuna tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da suka daɗe suna hulɗa da juna a tarihi. Hukumomin bikin baje kolin sun yi amfani da baƙaƙen shingaye wajen katange rumfuna na kamfanin Isra'ila gabanin buɗe babban bikin baje kolin na jiragen sama mafi girma a duniya. Ko da yake Faransar bata katange ƙananan rumfunan Isra'ila ba da ba su baje makaman yaƙi ba a bikin. Kazalika ba katange rumfunan ma'aikatar tsaron Isra'ila ba. Dama dai hukumomin Faransa sun kafa sharaɗin cewa kar a kuskura a nuna duk wani abu mai kama da makami a wannan bikin na baje kolin jiragen sama. To daga fagen wasanni kuma bari mu je ga Khalifa Sharif Khalifa domin jin yadda take wakana.
Ɗan wasan Najeriya Ahmad Musa ya bayyana rashin jin daɗinsa game da kashe-kashen da ake yi a jihar Benue. Ɗan ƙwallon ya buƙaci hukumomi a duka matakai daban-daban da su ɗauki matakan da suka dace wajen magance wannan zubar jini da yake faruwa a jihar Benue. Ɗan wasan ya wallafa haka ne a shafinsa na Facebook a jiya Lahadi, inda yake cewa fiye da mutane 200 ne suka rasa rayukansu bayan ɓarkewar wani rikici tsakanin wasu al'ummomi a jihar ta Benue. Idan muka tsallaka gasar cin kofin duniya da ake fafatawa na ƙungiyoyi, a jiya aka ci gaba da fafata gasar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles da ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Esperance Tunis da ci 2-0. An tashi wasa 2-2 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Boca Juniors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. A yau za a ci gaba da gasar, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate za ta karɓi bakoncin Urawa Red. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ulsan HD za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mamelodi Sundowns. Idan muka tsallaka fagen cinikayya da hada-hadar 'yan wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kammala ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol Joan Garcia, inda ya koma ƙungiyar kan kwantaragin shekaru 5. Manchester United ta fara tattaunawa da Eintracht Frankfurt kan cinikayyar ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa Hugo Ekitike mai shekara 22, amma har yanzu ba a cimma wata yarjejeniya ba a cewar jaridar Sky Sport. Sharif Khalifa Sharifai daga fagen wasanni.
Da rahoton wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labarin namu na wannan lokaci, sai da kafin mai sallama ga bitar muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugabannin gargajiya a Najeriya sun ce rungumar tsare-tsaren Turawa ne ya haifar da matsalolin da ƙasar ke gani a halin yanzu. Al'ummar Najeriya sun goyi bayan matakin da matatar man Dangote na fara rarraba iskar gas ta diesel a faɗin ƙasar nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce halin da ake ciki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cin zarafin fararen hula ya kai wani mataki na ban tsoro. Iran ta ce hare-haren da take kaiwa Isra'ila na ramuwar gayya tana yi ne da nufin kare kanta ba saboda takalar faɗa ba.
Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.